Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da sake saduwa cikin wannan shiri. Wannan da kuke ganin ga labarin Afirka ne, sannan kuma labarin AES ne. Idan farkon ka kenan kan wannan shafi na, muna maganar geopolitics ne, don shi kai ma ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar nan. Saboda duk lokacin da mu aje wani abu, kai kuma ka gani ka ci amfanin shi. Sannan kada ku manta da ku like, ku share, ku send, ku ba sauran wayan ku, saboda su ma su zo su gani su ci amfanin shi. Abinda kuke gani kan screen kun ga 'yan Russian nan kenan suka bi wannan sojojin Al-Qaeda a cikin Mali suna fafaran su. Kuna ganin video sun nan. Amma me ke faruwa ne yanzu hakan ga? Wani abu ne latest a cikin wannan ƙungiyar AES nan, kun ce kamar ƙasashen AES. Idan muka doki Mali, me ke faruwa a cikin ƙasar Mali yanzu hakan ga, a yau hakan ga? A daidai karance karance na, wanga kungiyoyi guda biyun ga sun fara hada kansu kan gwamnatin Mali, saboda shi yanzu sun fara yin ƙarfi, suna yin coordinated attacks ne. Abin da ake cewa coordinated attacks, da farko ko a cikin Mali, idan 'yan Alkaidan nan wanda suke da alaka da Alkaidan nan, su ina kiransu da JNIM, amma ainihin sunan su shine Jama'atul Nusrat al-Islam wal Muslimin. Idan da su kai hari, su kada ke kai hari. To amma yanzu idan da su kai hari, suna hada baki ne da FLA separatists, sannan su kai harin nan. Sai sun yi su kai hari ta arewa, sannan kuma su kai hari kuma daga kudu, ko suna buga nan, suna buga nan ne. Wannan ya bar sojojin Mali nan suna samun abin nan da wuya sosai. Da farko idan wannan kawai suke kai hari, su kada ke kai hari, shi 'yan sojojin Mali nan su je su magance wannan su komo, sai kuma su magance wannan kuma su komo. Amma yanzu suna gama baki ne shi su draw strategies su. Wannan ya bar yaƙin ya yi musu ƙarfi. Wannan ya bar 'yan Mali yanzu hakan ga suna jin jiki cikin yaƙin nan sosai sosai sosai. Ba wai kaman ba su iya su ba ne, sun yi su kashe su kaman kaji, kaman dai yanda dama suke kashe su kaman kaji. To amma su sojojin nan su suna protect kasa ne, suna protect livelihood, suna protect businesses mutane, suna tsare hanyoyi. To shi su ba sun je kashe mutane ba ne, waɗanda su ke kashe mutane. To shi su yanda za su samu mutane su kashe simple ne. In a single ambush, kuna tuni shekaran jiya ba da juma'a haka nan ba, in a single ambush sun kashe mutane 50. Sojojin Mali sun kashe guda guda 50 a cikin shekaran ga kawai. Sun kashe mutane 3435, wato 3,440 da 35. Idan ka danganta wannan da shekaran da ya wuce, kaman ya tashi by 35% kenan, wato kashin da aka yi wancan shekara na shekaran ga bai kai ƙarshe ba, shekaran ga bai kai ƙarshe ba, amma ya tun wuce shi by 35%, wato kashi 35. Kuma yanzu hakan ga gwamnatin Mali da sojojin Mali wo sun kashe darurruka cikin yanzu hakan ga, kuma suna cikin kashe su. Yana daga cikin bidiyon da na turo muku nan, kun ga wannan bidiyo su na yi. Har gobe ana cikin wannan yaƙin nan. Kuma ba wai kaman wai idan suka saya da sojojin Mali da sojojin Russia sun yi sojojin Mali da sojojin Russia, amma wa'anga su suna bayan gari ne, sai su je su plan harin da za su kai, saboda su ta'addanci a suke yi. Ta'addanci bai da wuya fa, ka ta'addanci bai da wuya. Ai sai sa America ke samun kowa kowane lokaci. Ta'addanci bai da wuya kamar in kana son ka yi wani strategic maneuvering, wannan yana da wuya sosai. AU, in ba munafunci ba, AU har da wacce ba sun condemn abin da wanga 'yan ta'adda suke yi nan. 'Yan ta'adda sunan sun damu da ku ne, ai sai sa sunan su 'yan ta'adda. Ba abin da African Union ya kamata ku yi kenan ba, don ya kamata ku shigo ku zo ku taimake su. Ba wai kamar su ƙasashen AES ba ne, a'a, ƙasashen ECOWAS ma ku taimakon su, ƙasashen African da suke cikin AU da kansu ma ku taimakon su. Kama bakin ku, ku yi shiru ku zauna, saboda yana daga cikin ƙungiyoyin duniyan ga da bai da wani amfani. Saboda shi abin da nake son ku sani ne, yanzu hake yi ne su Jama'atul Nusrat al-Islam wal Muslimin da su da NJF FLA nan, su abin da suke yi ne suna coordinated attacks ne. To wannan ya sake ma yaƙin nan launi. Nan yanzu mu shiga Niger. Abin da ke faruwa cikin ƙasar Niger nan tension ne. Yanzu hakan ga akwai tension cikin ƙasar Niger sosai sosai sosai, saboda su 'yan Niger suna kallon kamar da sawan hannun ƙasar Faransa ciki ake musu abin da ake yin nan. Faransa ne suka tura Benin da Cote d'Ivoire. To amma sabon shugaban kasan Benin ma shi ya tun ziyarci Niger, har shi yana son ya gyara tsakanin su 'yan Benin da 'yan Niger. Tuni da harin da aka kai cikin airport na mai cikin wancan wata, cikin June kenan aka kai wannan harin nan, aka kashe sojoji guda guda 11, sannan civilians guda biyu. Cikin wannan harin nan an kashe 'yan ta'addan nan 22, wato 22 kenan. To amma cikin wannan wata Julai gama an kashe sojojin Niger kamar guda guda 16, wato 16 kenan. Don kuma 23 kuma sun samu rauni a daidai bodan Burkina Faso da Mali da Niger, wanda suke bodan su yake nan. Wannan wurin wannan abin da ya faru cikin wannan wata nake faɗi muku ga. Wani region da suke kiran shi Tillaberi, wannan wurin nan wannan abin ya, ban sani ba ko na furta shi daidai, amma haka aka zana cikin wannan news resources nan. Sannan kuma su ma sun kashe mutane guda guda, ko ce terrorist guda guda 15, 15 kenan. To amma 'yan Niger yanzu hakan ga suna.
Suna mobilization. To amma mobilization sun sa sabon salo. Mobilization shine recruitment, wato ɗaukan mutane a cikin soja saboda ku je ku yi wani operation, wato operation yana nan, kowane kowa da irin operation shi. To amma wannan mobilization na su mutane Niger ga daban ne, sunan shi Volunteer Territorial Defense Organization, wato iyakan su nan da sauran sauran iyaka kuma suna bukatan wasu da za su fito cikin wannan garurukan da suke bakin iyakan nan, sai su volunteer su da kansu kamar mun yi wanga aikin ga shi, a training su, a ba su wannan kayan yaki da dukkanin abin da za su bukaci su sare wannan yankunan su nan, su sare yankunan su as auxiliary. Amma lokacin da suke wannan aikin nan duka sun ta aiki ko sun ta coordinate da sojojin kasa, wato sojojin Niger kenan. Har gobe 'yan Niger suna tuhuman cewa kamar France ke aikata ababen da suke aikata wanga ababen da ke faruwa cikin ƙasar Niger duka France ne instigator, su ke turawa ake yin wannan abin nan. 'Yan Benin sun zo sun wanke hannu, sun ce babu hannunsu a ciki, har ma suna son su kulla alaka zumunta tsakanin su da 'yan Niger. Amma mu tambayi kanmu, wani irin tuhuma Niger suke dibiya ma 'yan France? Me France suka yi? Me 'yan Niger suka ce France sun yi? Bakin shugaban kasan Niger da kanshi ne, Tiani ya ce kamar wai France su ke ba da kuɗi, sannan kuma su kuma ke draw dukkanin wani mastermind da master plan da ke bayan attacks da ake kai musu duka, duka 'yan France ke shiryawa. Tiani ya ce kamar wai intelligence da ya zo masa na nuna cewa kamar su 'yan France sun ba da kimanin kayan yaki har na 300 million CFA, idan da ka juya cikin kuɗin America kamar $542,000 kenan. Wannan shine ainihi kuma babban farkon abin da suke tuhuman su da shi. Sannan kuma sun tuhumi France kamar France ne waɗanda suka shirya cikin watan January 2026 ga harin da aka kai daga airport na nan, su 'yan France su suka shirya wannan, sannan su suka tura kuɗi, su suka coordinate komi aka aikata wannan abin nan. Ya ce kamar 'yan Ukraine kuma suna ba da kayan yaki, sannan kuma sun turo sojojinsu suna amfani da drones da ake ba su yaƙin su nan, ba su ci gaba su duba su yaƙin su, sai su zo da shi cikin kasan Niger, su zo suna ba 'yan ta'adda, su da 'yan ta'adda suna ta'addanci ciki. Sannan kuma ya tuhumi Alassane Ouattara cewa kuma Alassane Ouattara kuma na daga cikin wanda suke tura kuɗi suke ba 'yan ta'adda ake aikata musu wannan, saboda shi puppetin 'yan France ne. Amma 'yan France sun zo sun deny dukkanin abin da ke faruwa ga duka, dukkanin abin da aka faɗi ga duka, babu sawan hannunsu a ciki, mu duka mun san karya ne. Ehe, amma yanzu hakan ga waɗanda tsakanin su da Niger ke gyaruwa kaɗan shine 'yan mutanen Benin tun lokacin da sabon shugaban ƙasar nan ya hau. Nan Burkina Faso su suna fuskantar matsaloli guda uku ne. Na farko shine 'yan ta'addan nan yanzu sun fara ɗaukaka harin da suke kaiwa, a ta'addancin su nan sun fara ɗaukaka shi. Sannan na biyu, suna fuskantar abin da ake kira civil liberties. To amma wannan civil liberties ga karya ne, saboda Ibrahim Traore da gwamnatin shi su ne wanda suke tabbatar da ainihin civil liberties, su suka ba mutane nan cikakken incin su. To amma kun ga su Turawa suna son su sa wannan ciki, sun mai da wannan, suna son su propagate wannan, su yi propaganda. Amma ba abin da damu yarda da wannan nan ba ne. Babu wanda ya tauye hakkin wani daga cikin kasan Burkina Faso nan, sai dai in dai kana son kai wani abin da bai dacewa kuma bai dace da kasan ba. Shin kana son kai wani abu kai ka serve interest kai kadai, ba za a yarda ba, saboda interest ka nan yana end at another man's rights. Yanzu hakan ga 'yan ta'addan da suke Burkina Faso suna da alaka da ISIS, sannan kuma suna da alaka da Al-Qaeda. Recently gama kamar weekends da wucin ga, a cikin ta'addancin da suka kai sun kashe sojoji guda guda goma sha 22 da volunteers, ba sojoji kawai ba, sojoji da volunteers sun kashe guda guda 22. Ta arewacin Burkina Faso kuma sun kashe mutane kamar guda guda 10. Abinda suke ciki kenan, ba su daina ba. Amma ga wani abu guda da ake tuhuman su da shi. Idan na je lafiya wanda suke Burkina Faso nan, idan sun zo su ko ka shiga comment section ka je ka highlight mini, saboda ni bai da wannan magana ba. Wai akwai wani wurin da aka siege, wato akwai wani wurin da 'yan ta'addan nan suke, shine wai 'yan Burkina Faso kun ce Ibrahim Traore ya ki bar wa'annan civilians da suke wannan enclave nan su gudu su bar wannan wurin nan, saboda ana yaki wannan wurin nan. Shi ya mai da su shield, wato ya mai da su kamar wani katanga ne tsakanin shi, wato sojojin shi da wannan 'yan ta'addan nan. To wannan mutanen nan cikin wannan crossfire nan da ake yi nan suna mutuwa a ciki. Ban da wannan story ba, saboda ba su cikin ababen da nake kallon kamar Ibrahim Traore ya yarda da yayi wannan abin nan. To amma wannan ake cewa propaganda nan sun ta sa shi guda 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 ciki, haka haka suke. Wani gari kamar Jibbo suke cewa kamar wai wannan garin nan Ibrahim Traore ya ki barin mutane su fita cikin garin nan don shi ya mai da su shield. To haka suke yi shi, suna sa ire-iren wani maganganu hakan ga saboda mu fara jin haushin Ibrahim Traore. To amma idan ka duba, ba cikin ababen da Shi Ibrahim Traore ne ke kallon ya iya yi. Idan kana kusa da wannan garin Jibbun nan, ko ka san wani abu, ko ka san wani daga wurin nan, ko kana da labarin wannan wurin nan cikakke, idan kana nan ba na akan WhatsApp, kai ka zo ka bani labari, ko idan muka gama live, ko kuwa kai ka shiga comment section ka bamu labarin abin da ke faruwa daga Jibbo. Da kuma tafa dalilin da yasa ya dissolve all political party kenan, an narka dukkanin wani political party saboda su ne da su kawo na baban nan. Yanzu haka ma da aka narkan ga, bai da ban mamaki kuma kaman babu hannu, babu sawan hannun ƙasashen yamma a ciki. Su 'yan political party nan da aka dissolve da sunan sun yi su yi wannan abu. 'Yan politicians su dirty people ne, sun yi su aikata wannan abu. Amma wanda suke da ban tsoro guda kuma su ne 'yan civil society na civil society, su ma kaman guda guda thousand ya dissolve su, wannan ya juma. To suna daga cikin waɗanda nake kallon kamar su ma sun yi su aikata wannan abu. Wannan da kuke gani kan screen kun ga dan Ukraine, babban makiyin Ukraine ne, ko da ke ba picture shi na je kan screen ku ba. Shi wannan sunan shi Julian Roque, yana daga cikin farko farkon waɗanda suke buga bayan Russia aka soma yaƙin ga. Shi ma kan ma yaƙin ga ma wa mutane da yawa suka san shi, yana daga cikin yaƙin gani na san shi. Wannan na cikin waɗanda suke kallon kamar Ukraine na yin nasara. Wannan na cikin waɗanda suke cewa kamar Ukraine sun yi nasara. Wannan na cikin waɗanda ke cewa kamar Russia kayan yaƙin su ya kare. Zantutukan banzan da mutumin kake faɗi ba wasa ba ne. To amma yanzu ya kare, ya zo ya gano gaskiya, ya gano cewa kamar kai na ci gaba da karyar nan ba abin da ya taimake ni ba ne. Ku ji abin da ya ce: 'yan Russia suna amfani da tactics da suka yi amfani da shi cikin World War ne, amma har gobe ba a iya stop su. Wai garurukan da 'yan Russia suka anshi duka da the same tactics nan suka anshi. To amma 'yan Ukraine sun yi yaƙin nan 5 straight years, amma ba su samu maganin wannan tactics gaba. Ba ka iya ka samu maganin wannan tactics ne, bai yi ne, ba ka iya wani, an fi ƙarfin ka ne, an fi ka kayan yaki, an fi ka iya yaƙin, an fi ka komi, ba yadda da aka yi. Inda kuna da wayo, da abin da ya kamata ku yi ne, wisest thing da ya kamata ku yi ne, ku daga hannun ku ku ce kan baba na tuba a Russia, abin da kuke buƙata mu yi duka mun yi. To amma wani tactics ne? Simple ne. Ku kalli kan screening ku. Russia da sun kewaye garin, ga garin sun bar garin, sai su kewaye garin, sai su bar ku saka, sai su bar hanya guda ɗaya da ke fita cikin garin koko da ke shigowa cikin garin, sai su ta kashe ku. Sun ba da hanya da farko waɗanda suke son su fita cikin garin nan su fita cikin garin, saboda ba sun zo kashe mutane ba ne ko kuwa. Sannan kuma su ba da hanya kai da kake son ka shigo ta karkaran su, kai ka shigo ta karkaran su, su save ka, ko kuwa in suna so sai su block wannan hanyar nan guda da ko muke shigo wannan, yunwa ya ji ku, sai ku daga hannu ku cikin baba na tuba, sai su bar ku ku fita yanzu. Da Guardian kuma sun report cewa kuma wai for the first time, wannan shine karo na farko da 'yan Russia suka tarwasa wani kamfanin da ake yin drone cikin kasan Ukraine. Wato cikin kasan Ukraine ana yin drone daban-daban, akwai kamfani daban-daban. Russia sun tarwasa kamfanin duka da yawa, warehouses da yawa. To amma kamfanin America da ke yin drone cikin kasan Ukraine, jiya da daddare ne 'yan Russia suka tarwasa wannan kamfanin nan. Kamfanin nan Terminal Autonomy suke produce wani drone da ake kiran shi AQ400 Skydi da kuma AQ100 Bayonet. Kuma shi wannan kamfanin ga drone sun ga da na bubugo muku sunan sun ga su, suna kuma yin amfani da abin da ake kira AI ne. So ko da ya lose wannan navigation shi, ko da ya lose information, ko da electronic warfare in Russia ya same shi, still ya te kai hari inda ya kamata ya kai harin nan, ko inda aka tura shi je kai harin nan, ya iya operate on its own, wato independently. Kuma daga cikin manyan America na da, wato na intelligence, akwai wani da ake kiran shi Anthony Vinci. In ji shi wai 'yan Russia su ba su damu da na wane ne ba ne. A'a, ko Donald Trump da kanshi ne ya shigo cikin Ukraine, in dai suna so sun yi su kai masa hari, ba kuma abin da zai faru, ba abin da zai faru. Saboda Donald Trump ya sana yaki ai, ya tashi je cikin garin nan. Da shi kun ga manya-manyan garuruka da suke shiga cikin kasan Ukraine nan, su kafin su shiga cikin kasan Ukraine suna send memo ko suna send a sunan shi letters ko suna send emails, a ba su dama su shigo sannan su shigo. A nan dan ka ƙarshen shiri na. Zan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkanin abin da ya kamata ku yi saboda ya je nisa, sauran waye su ma su gani su ci amfani shi. Kada ku manta da kun like, kun comment, kun share, kun ba sauran waye saboda sauran su ma su ci amfani shi. Ni mai gabatar muku da wannan labarai su ma sunana Salman Al-Farisi, a bar shi sunan wannan shafi HNN. Ma'assalam.